الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau za mu tashi kai tsaye wato kisan Annabi Idris ko kuma Annabi Ismail ko?
Muna ƙarasa na Annabi Musa.
Eh?
Ƙarshen Annabi Musa.
Ƙarshen Annabi Musa.
Wa habna lahu min rahmatina.
To, mun kwana kisan ya ce kisan Annabi Musa. To, Annabi Musa mun faɗi kisan shi saboda za mu je Suratul Ɗaha, ba zan daɗe a gwajen ba. Ya kamata mu ƙara warware wato labarin Annabi Musa, mu ɗauko tarihi, sannan kuma mu ɗauko hadisai da kuma yadda malamai da wuraren da suka zauna a yanzu a cikin ina ne, kuma mu ga irin wahalhalun da annabawa suka yi. An kawo mana a cikin Alkur'ani domin mu ƙara wato ƙaimi ko zage dantse wajen bautan Allah. Annabi Musa annabin Allah ne, shi ne yake magana ba tare da mala'ika ba, wato yana magana da Allah, yana jin maganan Allah direct.
وكلم الله موسى تكليما.
Shaidanmu shine a cikin Alkur'ani Allah ya ce Musa ya yi magana, annabawan suna magana da Allah, amma nashi special ne, kun gane? Wato wa kallama Allahu Musa taklima, Annabi Musa ya yi magana da Allah. Akwai dutsen Ɗuri Sinin, idan na zo zan gaya muku girman dutsen da tsayin dutsen. Geography sun yi ƙoƙari sun yi bincike da irin feet, wato tsawon dutsen. Kuma ana jin dutsen Ɗuri Sinin, wai dutsen ya yake ne, kamar wannan dutse da muke gani shi na kusa da mu, ko irin waɗannan Zuma Rock da muke gani, ko mountain mountain da muke jin labari a cikin history, shine irin dutsen. Yana da kyau mu gaya muku in mun zo suran a Suratul Ɗaha, ba da daɗewa ba, ko gobe in Allah yadda za mu shiga suran. Bari dai mu gani. Allah yana so ya gaya muku cewa kowane ba annabi ana ba shi aihuwa, akwai ba annabin da ba za a ba shi aihuwa ba. Kenan in baka aihu ba kar ka damu.
Akwai abin da Allah ya shirya maka. Su annabawa muna samun hoton rayuwarmu wato daga wajensu ne. Ko annabi zuciyarsa ya ji wani abu ya ɗaga mishi hankali, sai a ce ma annabin, baka ga labarin wane da wane, ai ya sha wahala. Kai kila wahalanka da kake sha shekara 1 ne ko wata 6. To waɗannan annabawa da ake ba da labarin su, wani shekara 30 a cikin wahala, wani har ya koma ga Allah wato a cikin wahala. Ba ku je annabawan ba ma, waɗansu ma kashe su suka yi. Annabin Allah fa, Allah ne ya aiko shi, amma kuma mutane su kashe shi. Ba ku ji ba? Ai wahala ya ƙare wahala wannan. A cikin annabawa da ake ba da labari, akwai annabawa da zaka ji yunwa, suna cikin yunwa kullum. In sun ga dama duk abin da suka taba zai iya zama abinci. Amma saboda a nuna muku cewa duniyan nan ka bi duniya a hankali. Allah ka taimake mu, ka sa mana albarka. Wa habna lahu min rahmatina, sai muka bashi daga rahamanmu. Akahu Haruna nabiyan, wato sai muka bashi dan uwansa shine Annabi Haruna. Malamai suka ce me yasa haka ya faru? Suka ce ai addu'an da shi Annabi Musa ne yayi addu'a. Ga addu'an can a cikin Alqur'ani. Me addu'an?
قال رب اشرح لي صدري.
Ya Allah, ka buɗe mini, wato ka buɗe mini ƙirjina, ma'ana ka sanya mini haƙuri.
ويسر لي أمري.
Haƙurin nan, ko shugabanci za ka yi, in baka da haƙuri ba za ka iya shugabanci ba. To haka nan ana son mata ta yi haƙuri. Haƙurin nan shine ta yi haƙuri, ta dage tana saka hijabi. Ga zafi ya dame ta, amma ta yi haƙuri. In aka saka ma yanzu namiji hijabi, ya saka hijabi na awa 8, wani iya wasa sai an kai shi asibiti. Amma mace tana nan da hijabi kuma tana ayyukanta na alkhairi. Kun ga wannan haƙuri ne. Kuma yanzu in aka ce ma namiji ya zauna wata 6 a gida, wallahi zai ji shi kamar a prisoner yake. Amma akwai matan da za ta zauna a cikin gida, wallahi tana zaune ko leƙe wannan ba ta yi. Ba akwai leƙe da ake yi ba? To wallahi ba ta leƙe. Akwai matan da wallahi tana zaman aure, wallahi ko raka ƙawa ba ta yi bakin ƙofa. Ba wai in ta raka laifi ba ne, amma ita tsaban kawai ta saba ne kawai, tana so ta daɗa kiyaye dokokin Allah, ba ta yi. Kai, akwai matan da wallahi sai ta kai shekara, wallahi bai wuce ta fita anguwa sau uku ba. Yanzu kai namiji aka ce maka ka zauna a gida, ka zauna shekara 1. Yanzu ka zo ka ce mini in zauna shekara 1, ai kawai ina ga kawai ka gama da ni a duniya, ban iyawa. To me yasa? Saboda sabo. To amma mata su suna zama wannan. To ana son wato mutum ya zama mai haƙuri a gidan duniya. Ni in yi haƙuri da ku, ku ku yi haƙuri da ni, kuma ku yi haƙuri da mazajenku, mazajenku ma su yi haƙuri da ku. Ina fata kuna gane magana na. Saboda haka in kun zo wajen karatu ku yi haƙuri. Azumin nan sai kun yi haƙuri za ku yi shi. In ba ku yi haƙuri ba, azumin nan ba za ku iya yi ba. Wata yanzu wanda suke zuwa wajen tafsirin nan, wata yanzu sai ta yi tafiyan kilomita guda take zuwa nan, wata kuma sai ta yi rabin kilomita take zuwa wajen tafsirin nan. Kuma wata wallahi ba da mota ba, da kafa take zuwa. Ga azumi, ga aikin kunu, ga aikin kosai, ga aikin wato hidiman gida. Wata sanda ta yi wanke-wanke, ta yi shara. Ni wato ku ɗaliban nan ma ni kuna bani mamaki. Allah, in ba don kawai na san ku mutane ba ne, sai in ce kai ku ba mutane ba ne. Wallahi kuna bani mamaki. Allah ya muku albarka.
Amin.
Sai ka ga mutum kai dan kusan da makarantar ne, amma sai su riga ka. Allah ya muku albarka. Wani ya ce a dinga wazi a hankali, akwai aljannu fa a irin wajen wazin. Na ce to ko wancan aljana ne ban sani ba. To salamu alaikum, sannu aljana. Allah ya muku albarka.
Amin.
Wa habna lahu min rahmatina, sai muka ba su daga rahamanmu. O kana so kana faɗan addu'an da yayi?
قال رب اشرح لي صدري.
Wato Ubangiji ka sanya mini haƙuri ka wato a cikin ƙirjina.
يسر لي أمري.
Wa yassir li amri, kuma Ubangiji ka sauƙaƙe min al'amarina.
واحلل عقدة من لساني.
Ka kunce mini kullin da ke kan harce na.
يفقه قولي.
In ina magana wato mutane su riƙa fahimta. A ce mutum Allah ya baka rahama, ka yi magana ma mutane su gane, wannan rahama ne.
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
Allah ya ce kuma ka roƙa mu baka waziri mai taimako, To mun baka wazirinka, wato shine dan Haruna, kuma dan uwanka ne. An ce babu ba annabin da aka mishi wannan kyauta, a bashi, ya ce a bashi dan uwa annabi, kuma a bashi dan uwansa annabi, kuma su yi annabta tare. Babu annabin da aka yi wannan sai Annabi Musa. Sai kuma ya ce me?
اشدد به أزري وأشركه في أمري.
Wato kuma duka cikin ayyuka na, Ubangiji, kai tarayya cikin ayyuka na tare da wannan dan uwana ɗin nan, wato ya taya ni aikin annabta.
كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا.
Kuma Ubangiji, kai nusabbika kasiran, za mu tsarkake ka da yawa. Subhanallah, subhanallah nan za mu yi ya fi na kowa, za mu yi shi da yawa a zamanin mu. Wa nuzuru kasiran, kuma za mu ambace ka Ubangiji wajen da ya dace na ambatonka, mu ambace ka shi ma da yawa, Ubangiji.
إنك كنت بنا بصيرا.
Kuma Ubangiji, duk inda muka kasance, wato ka zama kana kallon mu, wato ka sa wato lamarinka a kanmu, abinda muke so, domin mugaye sun yawa zamanin mu, akwai bokaye, akwai kuma sarkin da muke zamanin, wato azzalumin sarki ne.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
Allah ya ce, to Musa, wannan shine iyakacin addu'anka? Ya ce eh Allah, ba ya kare ba, amma wannan a yau wannan addu'an da nake yi shine iya addu'a na. Allah ya ce to na karɓa duka wannan addu'an, na karɓa. Shine me yake?
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
Musa, ka tuna wani baiwa da muka maka, mannatal ukura, wani baiwa, walaqad mananna alayka marratal ukhra. Ai ka tuna wani baiwa da muka maka mana na can baya. Kaman kina roƙon Allah ne, sai a ce ha ba kin tuna da kin yi rashin, yanzu kuma kin roƙi wannan, zamu baki. Kun gane? Kaman misali ne, wata rana akwai ciwon da zaka yi, ciwo in ka yi shi, wani zai yi ciwon bai kai naka ba sai ya mutu. Kai kuma sai ka yi ciwo mai nisa, a mutane duka yan uwa su fara tsammanin ka mutu, kuma ba za ka mutu ba. Wannan baiwa ne, kyauta ne na Allah. Ina fata an gane. Wani a yanzu sun saka a Facebook, wani malami dan Kebbi State ne, a Kefi, zai tafi wa'azi.
Tafsir.
Zai tafi wa'azi, ya yi sallama da mutanensa da alarammansa da 'yarsa ko da matarsa, wato da direbansa. Amma an yi sallama wannan Ramadana, yau ba muna nawa?
Jiya abin ya faru.
To jiya abin ya faru. Ya yi sallama har an ɗauka. Ka san yanzu duk abin da ake yi ana ɗauka ba. Wani ma to in yana ci zaka gani, yana shan ruwa zaka ga ya aje kunu, kosai, duk sai ka ga ya ɗauka a Facebook, a media, sai harba ko. To fitansa a gida ana ɗaukawa. Gashi nan sai gawai aka ce ga gawar shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai je ya yi tafsiri ne, ashe ba shi bane zai yi wannan. To ba ku gani irin waɗannan baiwa da Allah yake yi? To Allah ya mana albarka. Kace wai me?
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Wa wahabna lahu min rahmatina, mun baka daga rahaman mu, wato shine muka baka dan uwa, dan uwanka, wato shine Annabi Haruna, wan Annabi Musa ne. Akahu najiya, wato mun jiyar da shi abinda kake ji, wato shine annabta, mun bashi annabta shi ma. Sai me?
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Me ya faru?
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Kaga da yake sunan shi ne Arama Isma'ila, da ya zo ayan kunjin da ya ɗan rera ta, a faɗa sunan shi. An yi ta wani, an yi wani mutum wayo mai mata biyu.
Na'am.
Yana da mata biyu, to matan kuma a Suratul A'ala, amma wannan ba gaskiya ba ne, amma hikaya ne, kun gane? Wai sunan abun nan Sufi Ibrahima wa Musa. To da aka zo da shi mai karatun yana karatu, Kanuri ne fa abin ya faru da shi, Kanuri ne. Da aka zo daidai daidai wurin da kai da ya ce to matansa guda uku ne. Saboda haka da ya zo sai ya ce Sufi Ibrahima wa Musa. Da ya faɗa haka, to ɗayan baban, sunan baban iri wannan ayan ne, ɗayan sunan wannan ne, sunan Annabi Ibrahim ne. Sai ɗayan ta ce to ni yanzu ga sunan babana Ƙozo ne, kuma ai ya kamata wato in ya zo sai ka dinga kira sunan su yaya su wance, sai ka dinga kira sunan baban su Alkur'ani, har daɗi suke ji suna wani rigima. Sai ta kwanta shahuruminki, za a gyara, za a gyara.
Da ya zo yana cikin karatu, sai suka zo, sai ta zo ta dake ta ɓata rai, tana dake ta ɓata rai. Sauran kuma suna zaune, sunan babansu zai fito. Da ya zo yana karatu ce sufi Ibrahima wa Musa wa ƙozo. Sai da ce eh, sunan baban ya fito. Kai, Kanure ne ya iya. Allah ya muku albarka.
Amin.
Amma ba gaskiya ba ne. Sufi Ibrahima wa Musa, wato akwai asuf, wato shine takaddu kaman complete na Annabi Musa a Ibrahim wa Musa, da kuma Attaura na Annabi Musa. Allon Attaura wato guda tara ne, kun gane? Amma ɗaya ya fashe saboda an ba shi labari, hankalin shi ya tashi, sai sake allon ya fashe. Kuma kowane Attaura guda ɗaya a cikin allo taran nan, kowane guda ɗaya hukunce hukuncen za ka iya kaiwa wata 3 kafin ka gama shi. Yana da abun nan sosai, yana da hukunce hukunce sosai. To don haka sufi Ibrahima wa Musa, Musa shine Attaura, Annabi Ibrahim suf, kun gane ko? A sufi Ibrahima, ina fata an gane ko zon ya kara ne. To yanzu mu je mu ji me yake tafiya.
واذكر في الكتاب إسماعيل.
Ayya.
إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Wadhkur fil kitabi Isma'il, ambata musu kisan Annabi Isma'il mana. Innahu kana siddiqan, shi Annabi Isma'il ya kasance sadiqal wa'di ko?
Na'am.
Ya kasance mai gaskiya ne kuma mai cika alkawari, yana da cika alkawari. Wa kana inda rabbihi a Wa kana rasulan nabiyan ko?
Wa kana rasulan. Na'am.
Ya kasance kuma manzo ne a wajen Ubangiji. Wato abinda ake so a gaya mana a nan, a muhalli shahid, main point, abinda za mu je shine cika alkawari. Ku zama masu cika alkawari, ku zama kuma masu yin gaskiya. Inna sidika yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna rajulun la yatasaddaqu hatta yaktubu inda Allahi sidiqan. In mutum yana yin gaskiya, ba zai gushe ba, Allah zai rubuta shi mai gaskiya. Kuma gaskiya yana kai mutum ne zuwa ga hanya aljanna. Allah ka kai mu zuwa ga aljanna. Ƙarya babu kyau, ƙarya zagin Allah ne, ko a yara haka ake gaya mana. Saboda haka ku koya ma 'ya'yanku, in suna ƙarya ku ce kai, ƙarya ba kyau. A koya musu wannan, a dinga tsawatar da su. Ina fata an gane. Allah ya muku albarka.
أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Arama. Yau ba zan fita in shiga wani sura ba.
Na'am.
Amma dai bari in fassara muku abin da ya faɗa. Ya ce ya ku wa'inda kuka yadda Allah Allah ne, taqullaha, ku ji tsoron Allah, wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Kun san abin da yasa nace muku yau ba zan fita cikin in shiga nan, in shiga nan, in shiga nan ba? Eh, to zan yi magana a can gaba. Mu je, mu je.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Kuma ya kasance wa kana ya amuru, yana umurtan ahlahu, wato iyalinsa, bi salatin, wato a tsaye da sallah, a zahar, la'asar, magariba, isha'i. Mu kaman zamanin mu shine kamsu salawati, su kuma nasu zamanin su wato a tsaye da salloli da Annabi Ibrahim. An ce sallan da Annabi Ismail ya koya a wajen Annabi Ibrahim irin sallah irin tamu ne, amma ba kamsu salawati ba. Ruku'u irin namu ne, sujada irin namu ne, ina fata an gane, amma ba kamsu salawati ba. Kenan sallan mu yayi daidai da irin na annabawa, amma mu namu kamsu salawati akwai azahar guda huɗu, akwai la'asar ƙwaya huɗu, akwai magariba ƙwaya uku, akwai isha'i ƙwaya huɗu, akwai asubahi ƙwaya biyu. To waɗannan su ne wato a sallah wacce take wajiba a kanmu. Idan mutum baya, abinda farkon abinda ake yin hisabi akan bawa shine as-sala. Wanda baya sallah to sakamakon shi wuta ne. Allah ka sa ba ma daga ciki. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, in an jefa waɗansu mutane a cikin wani wuta, ana kiran sunan wutan Saƙara. To sai a tambaye su, me za a ce da su?
قالوا ما سلككم في سقر؟
Menene ya sa kuka shiga cikin wutan Saƙara?
قالوا لم نك من المصلين.
Ai mun kasance ba ma sallah ne.
ولم نك نطعم المسكين.
Kuma ba ma ciyar da miskini. Kunna nakhudu ma alka'ibi.
وكنا نخوض مع الخائضين.
Sai to gashi nan ayan da kake so.
وكنا نكذب بيوم الدين.
To kaji, to Allah ya maka albarka. To wannan shine Annabi Isma'il. Wa kana ya'muru ahlahu bis sala, yana umurtar iyalansa da su yi sallah, wa zakati, su ba da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiyan, kuma ya kasance a wajen Ubangiji yarjejje ne, Allah ya yarda da shi. Akwai aikin da in kin yi, Allah zai yarda da ke. Idan mata tana kwantar ma miji hankali, miji na farin ciki da ki, yardan miji yardan Allah ne. Kamar yardan uba ko uwa akan ya ko ɗa, to yardan uwa akan yatta, to yardan Allah ne. Fushin iyaye akan ɗa, to fushin Allah ne. Kun gane magana? Yawwa. Idan ‘ya'ya kuna so ku samu wato Allah ya yarda da ku, to ku zama kuna kyautata ma iyayenku. Haka kuma idan kuna son matan aure, kuna so a samu zaman lafiya a ƙasa, to ku yi biyayya ma mazajenku. Za ka ga ana faɗa, ana televising, ana ta yaɗawa, sauran wata nawa ta yi aure, a zo a yi wedding, a zo a yi abin nan, a yi menene, Fulani Day, Hausa Day, Igbo Day, India Day, ko Yoruba Day, duk za a zo a yi shi, ana ta murnan bukin za a yi. Ana yin bukin kuma sai a kasa cika dokokin aure, dokokin aure da zai za a kwantar ma miji hankali. Can sai ka ganta kuma ta dan fito da ɗan gele haka wata rana, ce ya ce ai auren ya mutu. In an tambaye ta ya, sai ta ce ai ban san halinsa ba, dan banzan miji ne. Haka ƙarya ba laifinta ne, ita ne shaidaniya, amma sai ta ɗaura ma mijin laifi. In kuna so ku gane wannan, zai yi wahala a saki mata, mata ta zo ta ce laifinta ne. In kuma kun ce eh, to zan saka gasa, ku tara zawarawa kamar guda 50. In kuka tara su, ku ce ma zawarawan, ku musu tambaya. Ina ji in suka fara zana laifi, za ku ga duk laifin mazajensu, ba za su taɓa faɗan laifinsu ba. Ina fata an gane, ba haka ake hukunci ba. Za ki ce eh, gaskiya wane waje kaza yana da ƙoƙari, amma waje kaza ya gaza. Wannan haka ake adalci. Kuma ko kin rabu da miji, Allah ya sa kin rabu da shi, kar ki zinga zagin shi, ba kyau. Allah ne ya karar da auren, baki san meye dalili ba, kar ki zage shi. Ina fata kuna gane magana na. To Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Akwai mazaje da suke, mata da suke dura ma mazajen su ashar, su zazzagi mazajen su, kuma su ci mutuncin mazajen su, ko da an sake su suna bata su, ba kyau. Kada a yi haka nan. Wannan ba ku san inda za a haɗu ba. Waɗansu akwai aihuwa da aka yi an haɗu a wajen, to amma ku zo kuna cin mutunci, wannan ba kyau. Wannan addinin Musulunci mu bai yarda da wannan ba. Addinin Musulunci yana kula da human right, ma'ana shine yake kula da incin ɗan adam, baya so a zage shi. Addinin Musulunci baya so fa ka walakanta ɗan adam. Ɗan adam na da kima a wajen Allah. Ɗan adam saboda kiman shi aka girmama shi a cikin teku, aka girmama shi. Ɗan adam da aka kima ɗan adam, aka ɗaga darajar shi, ɗan adam har ya fi aljanni. Saboda in aljanni yana so ya fito a surar shi, ya fito a sura mai kyau, to sai dai ya fita da suran ɗan adam. In ya fita a surar shi, babu wanda zai iya ganin shi a nan. Haka mala'ika a wani wuri in kana dubawa a cikin tarihi, sai ka ga annabawa, sai ka ga annabi ya fi mala'ika. Kun gane? Saboda haka wato ɗan adam Allah ya girmama shi fiye da yadda kuke tsammani. To kar ka walakanta ɗan adam. Allah ya muku albarka. Sai ka ce me?
واذكر في الكتاب إدريس.
Na'am.
إنه كان صديقا نبيا.
To ga kisan Annabi Idris. Ina ga kaman ba mu taɓa yin kisan ba ko? To in ba ku labarin shi ko kuma mu wuce karatun kawai mu je saratu tar hakan nan? A ba ku labari? To Annabi Idris yana da sunaye da yawa, kuma yana da sunan da ake kiran shi. Amma malamai sun ce an kira shi Idris saboda Ibn Qayyim Aljauzi, almajiri Shekul Islam Ibn Taimiyya, shekara 700 da kusan 800 yanzu da bari shi duniya. Kun gane? To ya faɗa a cikin littafinsa, ya ce ai Annabi Idris ana gaya masa cewa Idris, dalili saboda Shi wato babu mutumin da yake yin darasin littattafai na wahayi kaman shi. Shi yasa mutane suke sa mishi mudarrisun, wato sai ana kiran shi Idrisu. Ina fata an gane dalilin da yasa suke kiran shi Idris kenan. Sai suka ce to amma sunan shi Annabi Idris, ga nasabar shi. Idrisu ana kiran shi wato Kanuk, Kanuk haka ake kiran shi, Kanuk Ibnu Yarak Ibnu Mahalailu Ibnu Kinan Ibnu Anush Ibnu Anush. Suka ce wannan nasaban Annabi Idris. Idris shine kuma wanda suke mishi laƙabi da cewa wato a Anuk. Anuk suka ce to asalin sunan shi shine suke kiran shi Anuk. Haka Ibnu Kasir yake ya faɗa sunan shi, yace a tarihin shi a cikin littafin shi Albidaya wan Nihaya. To a cikin maganganu da suka yi malamai sai suka ce a'a, Idris ɗin nan shine Ilyas a cikin Alƙur'ani, Ilyas shine Idris a cikin Alƙur'ani. Wannan tattaunawa ne na malaman duniya na ilimi, ina fata an gane. Sai suka ce abin da yasa ake kiran shi ai Ilyas ɗin, wato sai suka ce ga hadisin Abdullahi dan Masa'udu. Abdullahi dan Masa'udu waɗansu ma sun ɗauka wato ahlul baiti ne, amma ba ahlul baiti ba ne. Shi dai mai hidima ma manzon Allah, yana ɗaukan takalman manzon Allah yana riƙewa, yana ɗaukan sandan manzon Allah sallallahu yana riƙewa, yana ma manzon Allah hidima. Kun gane? To sai shi ya ce in ya zo zai karanta a Suratu Saffati aya na 123 da aya na 130 daidai. In kuka duba wajen da zai ce wa inna Iliyasa, in kun duba wajen, to shi sa na ce ma ba za ka
وإن إلياس لمن المرسلين.
To idan ya je kuma can wani sura kuma in ya zo zai karanta, madadi ya ce wa inna Iliyasa sai ce wa inna Idrisu. Kun gane ko? To saboda haka sai suka tafi akan cewa da Annabi Iliyas da Annabi Idris ɗaya ne. Haka waɗansu malamai suka tafi. Wasu kuma malamai suka ce a'a, Annabi Iliyas daban, Annabi Idris daban. Wannan za ku je, ku ɗalibai ne, za ku je ku ga irin wannan karatun. Shi yasa na ɗan ƙyanƙyasa labarin, amma bari in tsallake dokar karatun yayi nauyi. Suka ce wato a cikin littafin a Tarjamatul Arabiya suka ce shi Idris ɗin nan wato ga yadda nasaban shi yake: Idris Ibnu Yari Ibnu Mahalailu Ibnu, wato sai suka ce nasabarsa yana tikewa, akwai wani nasaba tsakaninsa da Annabi Adamu. Shine sai zo su tike da nasaban ɗin wato zuwa ga Shitu ɗan Annabi Adamu. Kun gane? Wasu kuma suka ce a'a, shi Annabi Idris ɗin har yanzu dai magana na uku suka ce Sabi'awa suna cewa mutane, wato Sabi'awa mutane masu bautan wuta, wasabi'ina. Akwai Farisawa, su suna bautan wuta. Farisawa mutane Salmanun Farisin, kun gane? Ba Paris masu turare nan ba, lokacin Paris ɗin yanzu ta canja, babu ita, ina fata an gane. To Farisawan su suka ce da Farisawa da Nasara da Yahudawa suka ce su abinda sunan Annabi Idris, su sunan shi abinda suke kira, suna kiran shi wato Dananuk. Dananuk haka suke kiran sunan shi. To sai suka ce su sun yadda cewa Annabi Idris yana daga cikin annabawansu. Su kaf annabawa da muke da Ƙur'ani ya faɗa, ba annabawa akwai a cikin Alƙur'ani guda 25 ba? Sai suka ce su annabawansu kaf a duniya su guda bakwai ne. Kuna gane karatun ko an canza salon karatun? Eh, in kuna gane wato ku faɗa abin da na faɗa. Sai suka ce kuma magana na huɗu, maganan ƙarshe da zan ce, sai suka ce to shi Annabi Idris, Annabi ne wanda kaman shi abun nan Katada da Muhammadu bin Ishaq da Dahak suka ce shi Annabi Idris ɗin, wajen da wannan yake karantawa wa inna Iliyasa, wa inna Iliyasa, madadin ya ce abun nan salamun ala.
Salamun ala ali Yasin.
To ka karanta na can kuma na Suratu Safa.
Wa inna Ilyasa lamina al-mursalin.
Kaga shi duka suna ɗaya ne yake ɗaukawa, Abdullahi dan Masa'udu, shi abin da yake karantawa da haka, ina fata an gane. To malamai suka tattauna a wajen. To wannan ilimi ne wanda aka tattauna da yawa, bai yiwa in ta faɗaɗawa tunda ba wajen bane, amma na ɗan muku shi brief tunda ku ɗalibai ne, za ku je ku gane. Amma ga abin da nake so na gaya muku shine, shi Annabi Idris, suka ce Annabi Idris shine wanda Yahudawa da su Farisawa da Sabi'awa suka ce shi shine annabin su kawai guda bakwai yana daga ciki. Sai suka ce gashi nan Annabi Idris na daga ciki. Sai suka ce Annabi Adamu na daga ciki. Na farko ku irga, number one shine Annabi Adamu, number two shine Shital, Shital, number three shine Shitu. To Shital, yi bayani ko kuma na wuce? To Shital ɗin ɗan Annabi Adamu ne. Shitu, amma da in ana faɗa a harshen inda za a faɗa, mu ne da Hausa muke cewa Shitu ko, amma haka duba harshe na, ku kalli baki na, Shi'isu zai fita ta nan, Shi'isu. Ina ba ta gane, ai sai ka zama soko ba a gaye wajen tajawidi. Shine wata za ta yi karatun tajawidi tana sallah tana haka, a'udhu billahi, ba haka. To Allah ya muku albarka. To sai suka ce Annabi Adamu, sai Shital. Kusan abin da ya faru? To shi Nana Hawwa'u mahaifanta guda biyu ne a cikinta. To mahaifa biyu, ɗaya mahaifan nan yana ɗaukan mace da miji ne, ɗaya mahaifan mace da miji ne. To lokacin da za ta ɗauki ciki, Shital yana da ‘'yar uwa wanda cikinsu ɗaya, Shitu yana da ‘'yar uwa wanda cikinsu ɗaya. To in an zo, kamar yadda aka ce Ƙabila da Habila, sai a ɗauko ‘'yar uwan Shital a bama Shitu, sai a ɗauko ‘'yar uwan Shitu a bama Shital. Kuna gane karatu? To ita Nana Hawwa'u tana da plan abun nan center ɗinta guda ɗaya ne. Placenta shine mahaifa, wato mahaifanta, placenta ɗinta guda biyu ne. To in an gaya muku labari, ko da kuna jin tarihi a ce wata mata tana da placenta biyu, kar ku yi mamaki. To daga Nana Hawwa'u ne aka fara. Kun gane ko? To sai suka zo suna faɗa, suka ce to shi wannan Shital ɗin wai annabi ne, kuma ba a ba shi annabta ba. Su suka ce kawai su sun naɗa shi annabinsu ne, amma shi Ifu annabi ne, Ƙur'ani ya tabbatar mana shi annabi ne. Ina fata kuna ganewa. To shi yasa da Ƙur'ani ya zo, an yi wannan zamanin kafin Ƙur'ani, zamanin dubbai. To da Ƙur'ani ya zo sai ya ce ba ku isa ku ce in kun ga mutum kirki ba ku ce shi annabi ba ne. A'a, Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi.
يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ke zaɓen manzanni daga cikin mutane sai ya aiko su, manzanni daga cikin mala'iku sai ya aiko su. In manzanni daga cikin mutane sai ya turo su wato da shari'o'i da hukunce-hukunce. Saboda haka ba ku ne za ku ce kun zaɓa ba, kamar yadda Sabi'awa suka ce su sun zaɓi Shital annabi ne, shi Isun ɗin annabi ne. To mu a Ƙur'ani shi Isu annabi ne, Shital ba annabi ba ne, Shital bawan Allah ne. Kun gane? Sai suka sake cewa sun zaɓi Shital annabi ne, Shitu annabi ne. Nawa? Uku kenan ko? Sai suka ce Dananuk shi annabi ne, shi ne Annabi Idris. Dananuk shi ne Annabi Idris. Sai na biyar sai suka ce sun zaɓi Anush, Shi ma annabi. Anush ba annabi ba ne, Anush bawan Allah ne. Kaga su suna zaɓa. Kun gane ko? Sai suka ce kuma sai Annabi Nuhu. To sun yarda da Annabi Nuhu. Mu a Qur'ani Annabi Nuhu yana daga cikin ulul azmi ma. Qur'ani ya ce mana Annabi Nuhu annabin Allah ne, kuma walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, kuma Allah ya ce wa min qaumin Nuhin. Kaga duka wannan abun nan wato yana daga cikin ulul azmi. Sai suka sake cewa Sami dan Annabi Nuhu, Sami, Sam dan Sam baban Farisawa, ba mun karanta a baya ba? Ai Sam baban Farisawa ne. To sai suka ce to shi annabi ne? A'a, bawan Allah ne. To kaga su suke zaɓa wanda suke so ya zama annabi, wanda ba annabi ba kuma sai su kore. Sai suka ƙara cewa sun yarda da annabtan Annabi Yahaya, amma ba su yarda da annabtan Annabi Zakariya ba. Kaji ba? To shine da Qur'ani, mu kuma da Qur'ani, zamaninmu da Qur'ani aka saukar da Qur'ani, sai ya ce kullum amana billahi.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Kullum.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا.
Ya isa ka.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. To wannan shine sai suka ce wannan amanar rasulun, duka manzanni kai imani da su. Kar mu yi kamar inda Sabi'awa sun ce sun yarda da manzancin Annabi Yahaya, Annabi Zakariya shi ya haifi Annabi Yahaya, amma suka ce ba su yarda da manzancin Annabi Zakariya ba, amma sun yarda da manzancin ɗansa. Kun gane? Kar mu yarda da wannan. Mu a laifi a addinin Musulunci laifi ne duka manzanni ka yarda da su. In ba ku gane irin wannan karatu ba, sai in canja, sai in koma wani karatu. Sai magana na biyu, maganar Sabi'awa suka ce, wato magana da suka yi a cikin Albidaya wan Nihaya, suka ce Annabi Idris ɗin nan shine annabi da a zamanin shi ya tadda yare, yaruka, yare a duniya yare 72 ne kacal, 72 ne. Wannan idan muka zo muna magana kuma akan linguistic, in za mu yi magana zan feɗe muku waɗansu bayanai ku ji. Sai suka ce a yare guda 70 ne da biyu, kuma Annabi Idris duka yana jin yaren, duka yarukan yana ji. An ce Annabi Idris shine. Kuma a zamanin Annabi Idris shine farko wanda ya fara town planning ship. Town planning ship, wannan zanen ƙasa, kun gane, ya zana ƙasa shine in an maka tambaya shine farkon annabi. In ya zana ƙasa, ya zana drainage, ya zana street, ya zana express, ya ce nan za a zuba bola, nan za a zuba, nan za a yi soakaway, nan za a yi rijiya, nan za a yi ga kaza, tsafta. Wato shine ya fara town planning shi Annabi Idris. Kai, addinin Musulunci a waye take wallahi idan kai soko. Saboda haka shi ya fara kawo wannan. Kuma shi Annabi Idris shi ne farkon architect. Architect, kun gane wannan ilimin zanen nan, a zana birane, a tsara su. Yanzu idan na muku tambaya a duniya wace birni ne ka san, idan ana so a gane birni ta tsaru a duniya, in ana so a gane birni ta tsaru the best a duniya, ga yadda Turawa suke su gane. Sama ake hawa da jirgin sama. In an hau sai a ɗauki ƙasan, sai a ɗauki birnin. To in an ɗauki birnin, shape ɗin birnin idan ta tsaru suke ganewa. Yanzu a duniya, a Europe, Barcelona, duk duniya ba wanda ta kai Barcelona tsari a sama in ka kalle ta.
Wannan 'yan bol za su ya kamata ku bani sadaka.
Yan basa ko?
Duk duniya ba inda ta kai Barcelona shape in ka kalle ta a sama. To bari dawo yankin Larabawa kuma. Yankin Larabawa kuma, idan ka duba Dubai, ina bishiyan dabino? Shape ɗin Dubai, shape ɗin bishiyar dabino ne in ka kalle ta a sama. Dubai, ku buga a intanet ku tambaya ku duba, har yanzu ba a ƙarya. Kana yi yanzu wani zai je zai buga wannan, zai je ya gane. To wannan town planning ship ɗin, Annabi Idris shi ya fara yin wannan. Ina fata an gane. Don haka addinin Musulunci bata yadda ki zo ki tara bola a ƙofar gidanki ba, ki zo ki tara wanke-wanke, kina aje malaria a anguwa, wata tsumma ta je ta jika kayan wanki, napkin yaro, pampers, a je an jefar da pampers. Yaya malaria, corona, abin nan cholera ba zai shiga cikin mutane ba? Ai gidaje ana so ya zama warawara ventilation, ana samun iska. Su masu zana, masu tsaga fegi, yana da kyau sun sani idan za su tsaga fegi, akalla su titi da za a bari kar ya kasa 50, duk tsukewarsa da zai yi. Ba kwa ga in dai gwamnati ne za ta tsaga titi, za ta tsaga land, za ta sai da fili plot, full plot za ta sayar 100 by 100 ne. Ita gwamnati ba ta tsayarwa ɗan tsugugu ɗin nan, kun gane? To wanda ya fara wannan tsarin shine Annabi Idris. In an muku tambaya, ku bari kawai sai in na zo maganganun tsara birane za ku ji waɗannan maganganu da yawa. Wannan Annabi Idris shine yake da wannan. Suka ce kuma Annabi Idris har yanzu shine ya tsara birane a lokacin. Duk mutane waɗanda yare 72 nan, sai ya ce musu kowane su yi birni biyu a garinsu, kowane gari su yi birni biyu a garinsu. A lokacin shi yana da birni 188. Wannan shine in aka maka tambaya shine Annabi Idris. Kuma Annabi Idris shine farkon tela, telo. Kaga sana'an annabawa ne. Da mutane a lokacinsa da kafin ya zo fata ake ɗaurawa, sai a ɗaura fata. In an ɗaura fata, mata ta ɗaura, miji ya ɗaura. To shine ya zo ya gane inda za a kaɗa zare da mazari ɗin nan. In an kaɗa zaren, bayan zaren ya kaɗu auduga, bayan ya haɗu kuma ya haɗa zaren, sai ya saƙa, sai ya yi godo, sai a yi kwarjalle, sai a yi ɗinka shi kamar duniya ina gaba ki take. Kusa akwai riga da ake yi, duniya ina gaba ki take. Kun gane irin wannan riga? Wannan riga da ake yi, duniya ina gaba ki take, da lokacin da muke koya ake mana training din yadda ake wankan gawa, haka aka nuna mana yadda ake rigan alawayo. Duk wanda ya mutu, in an hada alawayon kawai an yi na sai a dan tsaga nan. Kasa alawayo ba sai tela ya tsaya yana dinkawa ba. In ka iya, in an koya maka training din, ba sai tela ya dinka ba. Da waɗansu akwai da waɗansu ma kafin mu yi karatu, na zo na ga wani tela yana ɗinka kaya. Na ce, "Menene kake ɗinka?" Ya ce, "Ina ɗinka likafani." Na ga ya ɗinka hula, ya ɗinka riga babu aljuhu, ƙaton riga irin mai hannu, irin jallabiyan 'yan Sudan ɗin nan, manyan jallabiyan nan, ya ɗinka shi. Kuma ya samu wata wando ƙato aka yi ta kawai, abun nan kawai, wandon kawai aka yi ta har da mazargi. Na ce, "Ha, wannan menene?" Ya ce, "Ai likafani ne." Muna karatu, muna karatu, sai muka zo muka gane ya kamata wata rana mu zo mu gaya muku yadda ake da likafani, mu aje muku, mu muku practical. Ina fata an gane, saboda shine rigunan mu. Manzon Allah an tambaye shi an ce, "Wani irin kaya ka fi so?" Yace, "Na fi son farin kaya." Ko ka saka wani kaya ba laifi ba ne, amma manzon Allah ya fi so farin kaya, saboda mamatanku da farin kaya ne ake binne su. Kuma ka kalli ranar Arfa kaf, kowa za shi da farin kaya. In akwai baƙaƙen kaya, amma fararen kaya sun fi yawa. Allah sai ya ce, "Bayina, ina alfahari da bayina, duk wanda suke tsaye alfarfajiyan ke a abin nan Arfa, na gafarta musu, duk 'yan aljanna ne." Shi yasa in mutum ya yi haji mai kyau, to sakamakon shi aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Aka ce shi Annabi Idris shine farkon telo wanda ya ɗinka kaya, wato ya rufe jikinsa gaba ɗaya, shine Annabi Idris. Aka ce kuma shine Annabi Idris har yanzu dai shine farko wanda yake in an yi abu sai ya saukar da rubutu, kuma shine yake rubuta wahayi, da kanshi yake rubuta wahayi. Kun gane? Da kanshi yake rubuta wahayi. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi ai yana da mai rubuta mishi wahayi. Manzon Allah wanda yake rubuta mishi wahayi, in an maka tambaya 1000, wa za ta faɗa wa yake rubuta ma manzon? A'a, ba malama a ciki, kawai ina tambayan ɗalibai ne.
Kuma ban tambaye baki ba, ɗalibai kawai nake tambaya, ɗalibai na makarantar nan. Duk wanda ta faɗa ga 1000. Wane ne mai rubuta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi? Ku bani kuɗi. Wata ta ce Jibril, Jibril ne ke kawa. To ku bani kyautan waya iPhone 13. Da kaga na yanko abin da ba za ku iya ba. To gashi nan, wanda yake rubuta mishi shine, wato shine wannan da aka ce ya daina tabanni, wato kowa ya kira sunan baban shi. Menene sunan shi? Yawwa, Zaid bin Sabit. Sunan shi ne Zaid bin Sabit, Zaid bin Haris. Da yana cewa Zaid bin Muhammad. Kun gane? To Zaidun ai yana rubutun wahayi. To shi Annabi Idris da kan shi yake rubuta wahayin. Kuna gane karatun ko?
Na'am.
Sai suka ce to shi Annabi Idris ɗin nan har yanzu shine dai wanda yake yin rubutu ya fara aje littafi. Shine ya fara yin rubutu ya dinga tara wato rubutu. Duk abin da za ka yi da ka zai subule, amma abin da aka rubuta aka aje ba za ka manta ba. Yanzu ko a ce malaman ku na Najeriya da suka rasu, ku irga malamai 20 da suka rasu, manyan malaman da suka rasu, ku faɗa date ɗinsu. Ai ina ga cikin nan zai wahala, ko ba haka ba ne? Ko a media ma in ba kana da ƙwaƙwalwa ba, ko ka rubuta a takarda kana kallo ba, ba za ka iya faɗa da kai ba, don ko ni ba zan iya faɗa ba. To amma abin da ka rubuta, ka gan an yi kawai sai ka ɗauko, sai ka ce 1970 kaza ne, 1960, 1950, 1940, 19 kaza, ba haka ba? To abin da aka rubuta, to shine fara rubutawa yana ajewa. To gashi nan kisan Annabi Idris yana da daɗi, amma abin da nake cewa dai mun koro kisan Annabi Idris kuma ga lokaci. Sauran lokaci, to bari mu ci gaba. To shi Annabi Idris wato shine wanda wannan maganan Ibnu Kasir da Ɗabari, Albidaya wa Nihaya Ibnu Kasir da Imamu Ɗabari a tafsiri shi, littafin tafsiri da Kamil fi Tarikh, kun gane, duka suka yi wannan bayani a cikin waɗannan littattafai. Sun yadda Annabi Idris shine town planning ship, kuma shine kuma yare guda 72, kuma shine ya tsara birane 188, kuma shine farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami, kuma shine farkon wanda ya fara rubuta wahayi da kansa, kuma shine ya fara rubutawa yana ajewa. Wannan shine Annabi Idris. To abinda ba mu faɗa ba shine wani hukunce-hukunce ne aka zo da shi aka ɗora mishi a kansa. To suka ce Annabi Idris ɗin nan kafin a haife shi a duniya, shekaran Annabi Adamu nawa? An ce Annabi Idris kwata-kwata rayuwarsa da ya yi tun da aka haife shi, adadin shekarun da ya yi a duniya shekara 800 ne. Shekara nawa? 800. Su lokacin su, zamanin su ana dadewa, amma zamanin mu yanzu ba a dadewa, ko ba ka ba ne? Manzo Allah ce sittu wa saba'una, in ka kai shekara 60 to ka fara gangarawa, ko kana so ko baka so zaka rasu. Kuma su ma Turawa suka ce yanzu a duniya, maganarsa da suka yi Turawa masu ƙididdiga, masu kaman kirdado, kaman a ce harsasai, ai kun gane, masu ƙayyadawa, suka ce yanzu sun ƙayyade a duniya, wato masu shekara 60 da 70 ɗin nan ba su da yawa a duniya, wanda suka fi yawa samari sun fi yawa a duniya. Kuna ganewa? Sun fi yawa a duniya. Suka ce kuma nan da shekara 2030, nan da shekara 2030 a harsasensu da suka yi, suka ce Najeriya za ta zama na biyar a duniya a yawan population. Za ta zama na biyar, amma yanzu tana na gujen, tana na biyar ɗin ne a duniya, amma zuwa 2050 wato Najeriya za ta zama wato ita ce wato kusan a Afirka ita ce babba mai yawan population a duniya. In na zo zan dinga irga muku, zan gaya muku abin da harsasansu da Turawa suke faɗa, kuma galibi ƙididdigansu gaskiya ne, yana kusan yin gaskiya. Su suna harsasai, suna zaunawa, suna wannan la'akari. To Annabi Idris shine annabin da shekara 800 ya yi a duniya, amma an haife shi Annabi Adamu lokacin Annabi Adamu na da shekara a Annabi Adamu Sa'an nan Annabi Adamu ya rasu, Annabi Idris yana da shekara 308. Annabi Adamu ya rasu, Annabi Idris yana da shekara 308. Ina fata an gane. To an ce Annabi Idris a bayan Annabi Adamu ya rasu da shekara yana da shekara 500. Bayan Annabi Adamu ya rasu, Annabi Idris yana da shekara 500. Amma an haifi Annabi Adamu, Annabi Idris, Annabi Adamu, an haifi Annabi Adamu shi, an haifi Annabi Idris shi Annabi Adamu lokacin yana da shekara 308. Kun gane ko? Aka haifi Annabi Adamu a Annabi Idris. Da dai sauran waɗansu maganganu na malamai manya. Magana na ƙarshe sai suka ce sai maganan mutuwar Annabi Idris. Mutuwar Annabi Idris a wajen Ali Sunna, suka ce a Ibnu Adiya ya ce ai Annabi Idris da Ibnu Adiya da Ibnu Hizam suka ce Annabi Idris ya rasu, a ina ya rasu? To ga kisosin zai shiga sauran minti nawa. Suka ce ga yadda ya faru, ga kisosin sun kawo shi. Wannan na kisa na Ali Sunna ne. Suka ce wata rana Annabi Idris yana zaune a gida, sai Annabi Idris Allah ya ce masa aikinka, ladanka shine adadin yawan al'umman da suke tare da kai suka yi imani suke duniya, to adadin ladan da zamu dinga baka. Sai Annabi Idris ya ce kai, ni ladan nan ya min kaɗan, ina so ladan ya fi haka ranar lahira in ga ina da lada da yawa. Aka ce shikenan. Sai ga wani mala'ika sun saba da shi. To galibi mala'ika da ake sabawa, annaba suke sabawa da shi, galibi za a ce Jibril ne in an maka tambaya. Sai mala'ikan ya zo, sai ya karanta masa, ya ce masa wane ni fa ga shekaru abun nan, ina so ladana ya fi adadin wannan da ake bayarwa. Saboda haka yanzu sai mala'ika ya ce masa me kake so? Sai ya ce ina so ka kai ni wajen mala'ikan mutuwa in je in tambaye shi nawa ne shekaru na ya rage domin in ƙara aiki. Sai ce to shikenan. Sai ya baza fiffikensa, sai ya tambaye Allah. Allah ya ce ɗauke shi ka kai shi. Sai ya baza fiffiken shi. Da ya baza fiffiken shi, sai ya hau bayan fiffiken mala'ika. Sai mala'ika ya lula da shi. Da ya lula da shi, sai ya tafi sararin samaniya. Ya tafi ya lula, ya wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta hudu. A sama ta hudu ɗin nan, tsakanin sama ta hudu ta biyar, sai suka gamu da mala'ikan mutuwa. Da suka gamu da mala'ikan mutuwa, sai mala'ikan mutuwa sai yana kaɗa kai haka, sai ya dinga kaɗa kai. Sai shi wannan mala'ika da ya ɗauko Annabi Idris sai ce masa kai mala'ika mutuwa, me ne yake baka mamaki? Me ne yasa kake kaɗa kai haka? Sai ce wani abu ne yake ban mamaki. Allah ya ce mini in je ƙasa, amma in je in ɗauko ran bawansa shine Idrisu, in je in ɗauko ransa a sama ta tsakanin sama ta hudu bai kai sama ta biyar ba. Amma kuma shi Idris ɗin rayuwarsa ƙasa yake yi, ban san ta inda zai yi ya hauro ya zo saman inda nake, inda saman nan da zan zo ba. Don haka ni yanzu na zo ne zan ɗauki ran, zan je in ɗauki ran shi, ina tsakanin sama ta hudu, tsakanin ban kai sama ta biyar ba kuma ba na sama ta hudu. Don haka ina so zan ɗauki ran shi, wannan abun yana ban mamaki. Sai ya ce masa ai Idris ɗin ai shine na ɗauko shi, ai yana nan a baya na a fiffike. Yana gaya masa kafin hakan nan kif kawai sai ya ɗauki ran Annabi Idris, kawai sai ya lula. Shi wanda mala'ikan da yake ɗauke da Idris ɗin ma bai san ɗauki ran Annabi Idris ba, sai ya tafi. Shine an tambaye Abdullahi ɗan Abbas menene ma'anan wa rafa'nahu makanan aliyya?
ورفعناه مكانا عليا.
To sai fasara wannan, sai ce wa rafa'nahu makanan aliyya, haka ya fasara. Sai aka sake tambayan akwai wani ana kiran shi a cikin tafsirin shi, ana kiran shi a Kinmi, malamin tafsiri ne na duniya, shi ma ya kawo tarihi. Akwai kuma wani malamin tafsiri wanda ana kiran shi, sunan tafsirin shi Nurul Sakalaini na Aliyu Ibnu Ibrahim Alkafi. A tafsirin shi duka waɗannan akwai kissosi da suka kawo.
Shi kuma ya ce a'a, ga kisosin yadda suke, in ba ku ko in canja, kuna so ku ji? Ya ce wata rana akwai mala'ikan da aka zarge shi. Akwai bambancin zargi da laifi. A cikin Alƙur'ani an zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zargi ba laifi ba ne, amma bari in muku tun da ɗaliban ilimi ne. A cikin Alƙur'ani waje uku an zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bari in ji ƙwaƙwalwanku in yana caji, in yana kai saƙo, ku kawo guda ɗaya a ciki. Wanda ta kawo tana da kyautar 1000 da turmi Cote d'Ivoire. To yanzu banda malamai, kar ku je ku ba da wannan amsa. To wanda ta kawo wannan amsan tambayan, a ina ne aka zargi manzon Allah sallallahu a cikin Alkur'ani? Idan kika kawo guje ɗaya, kina da tulmin abun na Holland 38,000. Kina da turmin Holland za mu baki da kuma kyautan 10,000 a Ramadana, kuma za mu miki kabbara kyauta, ko sisi ba za ki bayar ba. To ku mini kabbara ni ma in faɗa. To ku kawo mini sadaka, kowa ta kawo 500 500.
Ba su a Ƙur'ani?
A tsaya tukuna. To akwai makaho da yake kiran sallah a gidan manzon Allah sallallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى.
Ya ce ka gimtsa fiska, ka juya baya.
أن جاءه الأعمى.
Don makaho ya zo gwajenka.
ما يدريك لعله يتزكى.
Wa ma yudrika la'allahu yazakka. Ala rama, shi yasa nace bana son.
لعله يزكى.
Wa ma yudrika, me ya sanar da wa ya sanar da kai cewa waɗannan Qurayshawa manya za su musulunta, za su tsarkaka?
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
To in Abdullahi bin Maktum in ya shigo gidan manzon Allah yana makaho, sai manzon Allah sai ce mana na Aisha da sauran matan, ku tashi ku shiga ɗaki ku boya. Sai su ce in yana shigowa gidan manzon Allah sai riƙa cewa allimni, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Yana shigowa gidan manzon Allah, ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Sai manzon Allah ce Nana Aisha da sauran matan, ku tashi ku shiga cikin ɗaki ku boya. Sai Nana Aisha ta ce haba manzon Allah, ai baya ganin mu, ai makaho ne. Yace to in baya ganin ku, ai ku kuna ganin shi, ku tashi ku shiga. Sai ya ce, sai manzon Allah ya ce wannan shine marhaban, wato sanda zuwa wannan sanda zuwa bawan da Allah ya zarge ni akan shi, sanda zuwa bawan da Allah ya zarge ni akan shi. Ɗaya kenan. Akwai saura guda biyu kuma, ga mai lokaci ya ce saura lokaci ɗaya, saura minti 1. To yanzu za mu tsaya, sai dai mu ma Najeriya addu'a. Allah ya ma Najeriya, Allah ya sa ma Najeriya albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu daga sharri masu sharri, Allah ya kare mu daga sharri shaitan, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ku tuna mini in mun zo gobe za mu tashi wato waɗannan kissosi da suka kawo yadda aka yi aka tafi da Annabi Idris a sama. Kuma zan gaya muku wanda bai inganta ba, wanda ya je shiga aljannan nan har aka turo alkali mala'iku ya zo ya yi sulhu. Wannan suka ce Isra'iliya ne kisan, amma wannan sahabbai ne suka ba da kisan. Ina fata an gane. To don haka in mun zo za mu ba da labari lafiya. Wa akiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.